أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiya ta jikunan mu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mana laifukan mu, ya tabbatar da mu akan aikin alkhairi, ya ciyar da mu halaliya. Allah ka ba mu halak. Allah ka gina tsokan naman mu da haramiya, mu je mu ciye iyalin mu da haram. Allah ka sa mu riƙa cin halak. Bayani da kuke ta tambaya, na ga saƙonni akalla tun daga wancan satin zuwa yanzu sun kai wajen, ba zan iya kimanta su ba, sun kusan 300 akan abin da ya shafi matsi, tightening na mata. Wannan bayanin an yi shi, an yi shi, an yi shi, sai dai a ta ƙara maimaitawa kamar yadda nake magana, tunda kullum ƙara samun baƙi ake suna shigowa. Shi dai matsi abu ne wanda yana da mahimmanci ga matar da ta buɗe. To amma kuma yanayin matsin yaya yake, me yake sabbaba ma a ce mace za ta yi matsi? Kamar yadda na gaya muku, kowace mace da yanayin halittar da Allah ya yi mata. Wata haka nan take tun daga asalin yarintarta, kuma ba wani namiji da ya taɓa saninta, amma yanayin aikace-aikacen da take yi wannan yakan sabbaba mata buɗewa, ko ɗaukar kaya, ko tsallaka wani abu, ko zama ba pant, ko bacci ba pant, ko yawo ba takalmi cikin gida, a taka siminti, a taka tiles. Duka waɗannan wasu abubuwa ne da suke sa yarinya tun daga ƙaramarta, wallahi har ta balaga za ta tashi cikin buɗewar gaba. Karatun yana da yawa. Wata kuma haihuwa ne, daga haihuwa za ta iya samun matsala ta buɗewa. Shi yasa na ce muku magungunan da kuke tambayan mu na matsi, akwai maganin da ba za a iya baki ba sai kin yi bayani. Na farko muna samun shekaru ma, sai kin gaya mana shekarunki, haihuwa kika yi, me ya faru, duka sai kin gaya mana. Kan ki ɓoye, in kika ɓoye ke za ki cuci kanki. Kowa ya san abin da zamanin da yake ciki, ba wanda bai san halin da zamani yake ciki ba. Wani ne ya miki kaza tun kina yarinya, a'a da girmanki ne, me ya faru? Bayanin da zaki shi zai sa a warware irin sanin cewa ga irin maganin da za a baki wanda zaki matsi da shi. A hirɗinku na sha ja kunnen ku, wallahi duk maganin da aka ce na matsi ne, mace za ta ɗibi magani ta yi matsi da shi a gabanta, wallahi kuma a hankali. Mata da yawa sun samu matsala ta wannan ɓangaren. Mata da yawa sun lalata gabansu sosai ta matsi. Kawai a ji a ɗebo wani abin da shi kanshi wanda ya ɗebo ya baku bai san me ya ɗebo ya baku ba, ku zo ku yi ta gwaguɗawa. Duk abin da aka ce miki na matsi ne, ki tsaya ki tabbatar wannan mai ba da maganin a ina yake, a zaune yake, zaunanne ne kuma yana ba da maganin, kuma ana ganin amfanin maganin, sannan sai ki amfani da magani. Ba kawai za ki ɗauki waya ki browsing ki gani an ce za a haɗa kanumfari, za a haɗa bagaruwa, a haɗa da super glue a yi matsi, da yake ke kuma kanki warwararre ne. Super glue a yi matsi, ke ma ce ina ce wallahi ga yana za ka gani wai a haɗa tafarnuwa da kanumfari da wace tsiya a sa super glue. Abinda in ka taɓa shi a hannunka ya tafi da fatar ka, wai da shi za a yi mis a yi matsi. Ki kuma da yake kwakwalwarki ta warware, sai ki je ki kwaɓa ki maka. Banda ma wannan, akwai wasu abubuwa da zaka ji wanda hankali bai ɗauka. A ebo ɓawon me yake da suna wannan abar, ba ni sunan shi, abar da ake daddawa, kalwa. A ebo makuba ko kuma a ebo garin kalwa, a ɗauko sai lalle a daddaka kai. Ha, billahi la ilaha illa huwa, zaki rena kanki. Tunda ku tambaya na kuke, kun daɗe kuna tambaya, to kun gan shi. Gashi wannan shine maganin matsi da mu muke haɗawa. Wannan samfur na ɗaya kenan wanda ya fi kowanne ƙarfi.
Sannan wannan matsin ba kowa za a ba ba, ba kowa take amfani da shi ba. Akwai ɗayan baya kusa da na nuna muku. To dole ne idan kina buƙatar maganin matsi sai kin mana bayani ga yadda abin haihuwa kika yi, me ya faru, me ya faru, budurwa ce ke, bazawara ce ke, sannan sai mu baki magani. Kuma bi iznillahi rabbi za ki je ki gwada, in kin gwada za ki ba ƙawarki labari. Amma ba ƙawarki nake so ki ba labari ba. In kika gwada wannan maganin matsin, ina son kina gwadawa kika ga yayi. Maza maza ki ɗauki wa ki kira kishiyarki. Ki ce na fa samu wani magani. ‘Yar uwa, siya mu jaraba. Wallahi ba za ku gane wannan magana da nake ba, kuna ganin kamar wasa ne. Wallahi kishiyarki abokiyar zamanki ita ce. Idan kuka haɗa kanku kuka taimaka ma mai gidanku, mijinku kenan, ba wanda zai ji ku wallahi, kuma zai riƙe ku hannu biyu kuma ba bambanci. Amma wai ke dan burin ki ke ki gyara kanki, ita waccan ki dan kufar da ita dan ke a fi son ki. Kin yi gurguwar shawara ce wannan. In biki taimaka an taimaka an taimaki mijin ba, me zai faru? Ga yanan ga duk wanda take buƙata sai ta tuntuɓe mu kamar yadda kuka saba. Za mu gaya muku kuma ku gaya mana sharaɗin ku, mu ma mu gaya muku sharaɗin magani. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fata alkhairi. Ma'assalam.